Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya naɗa jarumin fim ɗin Hausa Nura Hussaini a matsayin kwamishinan alhazan Nijeriya. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. A yau za ku ji cewa Janar Muhammadu Buhari ya naɗa jarumin fina-finan Hausa Nura Hussaini a matsayin kwamishinar hukumar alhazan Nijeriya. Buhari ya naɗa ɗan fim ɗin Hausa ne a matsayin kwamishinan hukumar alhazan Nijeriya. Jarumi Nura Hussaini Yakasai dai an bashi muƙamin kwamishin tsare-tsare da kuɗi na hukumar daga jihar Kano. Shugaba Muhammadu Buhari ya aike wa Majalisar Dattawan Tarayyar Nijeriya sunayen shugabannin, kwamishinoni da kuma mambobi da wakilan hukumar alhazan Nijeriya wato NAHCON. Sunan jarumi Nura Hussaini na daga cikin sunayen waɗanda shugaban ƙasa ya aike wa majalisar, wacce ita kuma ta karanta jiya Talata 3 ga watan Disamban shekarar 2019 a gaban 'yan majalisun kafin ta ɗage zaman zuwa yau Laraba 4 ga watan Disamban wannan shekara. Sunan shahararren jarumin fina-finan Hausa Nura Hussaini ya yi nasarar shiga cikin jerin sunayen da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika da su majalisar dattawa domin tantancewa a matsayin kwamishinonin aikin hajjin Najeriya. Bayan tantance waɗannan sunaye da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika da su majalisar dattawan Najeriya, jarumi Nura Hussaini ya yi nasara inda aka ba shi shugaban tsare-tsare da kuɗi na hukumar aikin hajjin Najeriya. Ga kaɗan daga cikin jerin sunayen waɗanda su jagoranci hukumar aikin hajjin Najeriya. Zakirullah Olakunle Hassan shine ciyaman daga jihar Osun, Abdullahi Magaji Hardawa kwamishinan sintiri daga jihar Bauchi, Nura Hussaini Yakasai kwamishinan kuɗi da tsare-tsare daga jihar Kano, Sheikh Momo Suleiman kwamishinan yaɗa labarai da ƙididdiga daga jihar Edo. Akwai membobi da kuma wakilan hukumar a ma'aikatu da dama, kamar yadda za ku gansu a cikin wannan hoto na list da za mu kawo muku yanzu. A nan za mu iya cewa lallai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari bai manta da irin gudunmawar da masana'antar Kannywood suka ba shi ba, yayin da suka fito kwansu da kwarkwata domin mara masa baya a zaɓen da ya gabata. Da haka muke taya waɗanda Allah ya ba su wannan mukami murna, Allah ya taimake su ya taya su riƙo, Allah ya ba su ikon yin adalci ya kuma taimake su a dukkan lamuransu. Allah ya sa su yi aikin da zuwa gaba ko bayan ba sa raye za a yi alfahari da su a ƙasa Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu, ku kasance tare da Duniyar Fim TV. Kada ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.